Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 13. Na ce na gode cikin murna, wannan ne karo na biyu bayan aure na da na je gida gaida mahaifana. Na farko tare da shi muka tafi, ban ko kai minti 30 ba baba ya matsa min na fito muka koma gida. So wannan da ya bani iko mu tafi da zuwa ranar dubo jikin mahaifana, ko shi na san dan baya jin daɗi ne da tare za mu tafi da shi. Tsaf na shirya cikin ƙaton hijab sai niƙab da na ɗora a kai, duk da dare ne amma na saka niƙab ɗin na tare fuska na da shi. Har mu uku muka tafi don Aisha ta biyo mu daga da ta ga za mu fita tare da Zuwaira ɗin. Da sallama muka shiga gidan, a tsakar gida muka same su suna shan iska tare da baba. Da muka durƙusa muka gaida su tare da mai yaya jikin nashi da Allah ya sauƙa ya tsare gaba. Sai yake cewa wai Rahama ke ce, ai ban gane ki ba, ikon Allah, ya kuke a gidan, duk kuna lafiya? Yaya shi mai gidan naku da nasa jikin, da fatan ya samu sauƙi ko? Da an ce jikin nasa ba daɗi kuma. Bayan mun gama gaisawa da baba ne da tambayoyin da ya jero min, na juya inda mama take, ta yi tsitta da ƙura min ido. Ko me take kallo haka na ban sani ba, daga jikina dai. Na daga ta da dare ne ta ƙura min idanuwanta a kaina. Na ce mama mun same ku lafiya? Yaya gida? Ashe baba kuma wani kaddara ne ya same shi haka. A cikin basarwa take amsa min gaisuwa na a tsatsaye na gaida inna da ke zaune a gefe tana motsa kunu mai zafi da ta dama ina gaba na baba ne. Ta na miƙe da leƙa ɗakin mama gurin su Lawisa, su ma ba wani karɓan arziki na samu a gurin su ba. Na fito na shiga ɗakin innata na samu ƙannena zaune suna ɗan hiran su, suna gaina suka hawa murna. Na ce da su ba wannan bayan kun da ni ba ku zuwa guri na sai ka ce ba a gari ɗaya muke da ku ba, kamar wacce ba ta da ƴan uwa. Nasir ya ce ki haƙuri, mama ce ta faɗa baba ranar nan da muka tafi gurin ki, shine baba ya ce kada mu sake zuwa gidanki. Lokacin inda ta shigo ɗaki inda muke ta same mu muka ƙara gaisa da ita cikin mutunci. Nan ta zauna a bakin gadon. Gani ina ta shigo ɗaki yasa su Zuwaira da muke tare miƙewa suna faɗin amarya za mu tsaya ƙofan gida mu jira ki. Na ce haba ku zauna mana, suka ce a'a muna dai waje har ki gama mu tafi ai. Bayan fitar su ne ina ta nisa take cewa yaran nan suna da da'a da sanin ya kamata. Na ce cikin shagwaba inna ni kan da yanzu ba kya so na, ni ce kawai nake can ina damuwa da ke kullum. Ta ce da aka yi me kuma? Na ce ina ko su Nasir an daina tura min na gansu sai na tara abu don a kawo muku, amma babu yaron da zan bawa ya kawo. Nan na ci wani babban leda daga cikin hijab ɗina ina miƙa mata. Kallon leda take tare da tambayan wannan menene kuma a cikin ledan, cike yake fam da tarkace iri-iri da na tara don na kawo mata. Bayan ta gama dubawa ne ta ce yarinya kada in ce kayan mijinki ne kika kwaso mana haka nan na amfanin ki. Mijinki fa bai rige ki da komai ba yanzu, don in ba rashin lafiyar nan da ya kwantar da shi ba kusan duk sati da aken da yake min daga gurin mamanki mai kuli. Ni ban san irin godiyar da zan wannan bawan Allah ba, gashi ya riƙe minki da mutunci, kullum yana yaba da halinki na tarbiyya a gare su. Ga kuma abin alheri da yake kawo mana, don kin ga yanzu banda talauci dangin kayan miya, sabulun wanka, man shafa da sauransu. Wata rana ma har kayan girki kamar shi ne ya aje mu zai kawo mana da kuɗi. Ga hikimar da ya na bi ta hannun mai kuli ya kai muna ta gurinta, sai dai ta aika na zo ko ta kawo min idan uwarku ta fita daga cikin gida. Nisa na ce mama shi Alhaji ne yake kawo muku wannan amma ni bai taɓa faɗa min komai ba. Ta ce shi ne alherin arziki ai gashi yana yi ke da yake akan ki ma baki sani ba sai yanzu. Ni da ko riƙe min ke da suka yi da mutunci ya wadatar da ni wallahi, tunda har yau ban ji wani abu na asha ba daga gare ki ba. Marushi na ce haba inna baki koya min yin hakan ba ai, kuma ba za ki taɓa jin shi daga gare ni ba ai insha Allah. Nan da na ce inna su Lawisa yaya nasu zancen aure ne, na ji shiru har yanzu. Ta ce kin ga yadda baki san komai ba, ni ma haka iyakata da su ido a gidan nan, bana shiga zancen su ma haka. Su ne magani na a wadace yake damun su, kin san halin uwar taku da hasada da kyashi ai. Yadda ta so ta kawar da ke a gabana ta ga na wulaƙanta sai ta ga sabanin hakan. Ga taimakon da Allah ya jefo min mijinki a rayuwar mu yake muna. Ke dai kawai ki ƙara haƙuri akan wanda yake mai haƙuri baya taɓewa ga banza insha Allah. Na ce insha Allah. Inna ta ce idan ma ta yi mana haka ne da wani manufa to yanzu mukan hakan ya zama mana alheri. Dan ya koma mata ciki kullum zaka ji tana sakin magana da habaici a cikin gidan nan. Gashi Allah bayan ba a masa wayo, ita nata diyan ko tsohon ma Allah bai kawo musu ba, sai zaman sa'in sa suke a tsakaninsu da ita. Muryar baba ne daga waje yake kira inna ta yana faɗa ke Asiya ba za ki saki yarinyar nan su tafi ba, ga dare yana yi ko a nan ke son ta kwana ne? Shine ya katse mai hirar mu da inna. Na miƙe ina cewa inna za mu tafi, zan shiga gurin mama na gaida ita kafin mu tafi. Ta ce in ji mijin naki ya ce ki shiga gurin nata don kada ki koyi wannan halin na matan yau da muke ɗaukan hakan ba komai ba a rayuwar mu. Hakan to shine babban laifi a gobe kiyama. Sai ki ji mace ta fita da sunan zuwa gida ɗaya sai ta biya gida 10 ba da bakin mijinta ba.
Na ce ina har na fito fa ya kira ni yake cewa na ratse na gaida mama Atina ɗin kafin mu dawo. Ta ce to shikenan, tashi ku tafi kada dare ya muku. Na ba ƙannena 500 na ce su karya da shi da safe. Suka shiga murna, ita ma inna 1000 na bata. Na fita na ba baba 1000, mama 500. Sai ma sa mun albarka baba da inna suke yi. Mama kam tun ce min da ta yi an gode bata ƙara magana ba. Gashi ko ranar da haka za ta kwana, da ku haka za ta kwana ranar ba ko sisi a hannunta, don yanzu yaranta sun yi wayo, su suke riƙe kuɗinsu a hannunsu. Da ƙyar za ta iya karɓar ₦50 a gurinsu don sai ta sha mita kafin su bata wani abu. Mun shiga gurin mama Atina, ta yi murna ƙwarai da ganin mu, tana ta ina ka saka ina ka aji da mu. Sai tambaya na take, yaya muke, yaya abokan zaman nawa, in ji dai babu wani matsala ko? Ta ce na yi haƙuri na dage gurin kyautata mijina da sauran abokan zamana kamar yadda nake. Ta ce hakan da yake shine samun kwanciyar hankalinki a gida. Dan da kin je musu a tsaye ne ko shi mijin naku ba za ki samu kan nasa ba. Ba mu jima ba muka sallama muka koma gida. Ina jin zuciyata ba daɗin rabuwar da zan sake da su, sai kuma wani lokaci mai tsawo ƙila na sake ganin su. Wannan kenan. Wannan ganin da mama ta yi mini ya matuƙar tayar mata da hankali sosai, gashi don samun guri wai har da kyauta kuɗi masu yawa haka har 500. Wai ma wa ma ya san abin da na ba wa uwa ta haɗa ki. Don haka tun da safe ta yi sammakon barin gidan zuwa gidan Amina ta Lare. Ba mu da nisa sosai da ita. Tana shiga suka gaisa, Lare tana ganin ta ta san akwai abin da ya faru. Don duk ta yi mata sakko haka a gida da akwai matsala kenan gare ta. Ta ce me kuma ya faru mutuniya? Ta ce barke dai Lare. Nawa kaina abin da ya koma min ciki wallahi. A zato na haɗa auren yarinyar nan ne da Garbati don na kawar da ita da uwarta daga farin cikin da suke ciki. Ashe ban sani ba na ɗauko wuƙa na daɓa wa kaina a ciki. Da na sani ɗaya daga cikin wayannan shashashin yaran na da su na cinna mashi. Kin ga ko yadda yarinyar nan Rahama ta koma Larai? Wai har Rahama ce da kanta bani kyautan 500 cas? Kin gan shi nan ma. Ta baje ta yi kyawu abin da ta wani murji ta ƙara haske da ita kamar mai aure a birni. Yanzu fa uwarta ma bata cikin matsalan komai a gidan nan. Dan sai bushasha ta kawai take ta yi. Jin ta shiru Larai ta ce da ita, to ya baki san wani abu ba Lauratu, idan da a ce yar taki kika bashi saɓanin hakan zaki gani ba. Da sauri take kallon Larai don jin abin da ta ce, in ta ce eh haka na yi mana. Don kin ga halin su ba ɗaya da ita ba Rahama. Yadda nake jin labari fa ita yarinyar ce ta saiwa kanta zaman lafiya da kowa a cikin gida. Don ko sabo da ke hauka da farko yanzu ta aje shi gefe guda don mutuncin yarinyar a kansu, ta ɗauke su tankar iyayenta ne, bata je musu a tsaye ba. Kin ga kuwa ban ga ɗanki ko ɗaya da zai shiga ya mayar da kanshi kamar bawa ba a gare su ba don a zauna lafiya. Dama haka ne, dan hakin da kare na sai ya zo ya tsone maka ido, shi yasa tun farko da kika zo min da maganar wannan haɗin na ce da ke babban na ce da ke kin yi babban kuskure. Amma lokacin har haushi na kika ji wai dan me na faɗa hakan. Kina ganin ke kin cusa masa ne, baki san taimakawa rayuwarsa kika yi ba. Ta ce bari Lare, sabon atamfa ne ma fa ta ɗaura a jikinta, ko ba na cikin lefanta ba ne dan na san kayan lefen nata. Gaskiya ya salla ya munafurce ni, dan da ya san akwai ci a wannan auren shine ya ƙi jona ɗaya daga cikin ɗiyan shi. Dan da suka yi ta kulle kullen su har take cewa duk yadda za ta yi ta goga min bakin jini a gidan nan sai ta yi, dan ba za ta bari tana kallo ina cikin daula ba da ni da uwata ba. Da ta san haka ne da Bala mai faci za ta haɗa aure na da shi na je ko abinci ya gagare ni. Kamar da ta kulla haka ta samu wata aminiyar sabo take faɗa mata wai suna mai suka saka min ido ina yadda na ga dama a gidan nan Alhaji. Gidan Alhaji gashi sai ɗinke ɗinke yake min kullum kuma yana yi wa uwata aiki babu ƙaƙƙautawa. Irin zancen da sabuwa ke so kenan. Ranar da saƙon ya same ta nan ta hauka cewa mutanen gida da masifa, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ga miji kwance a ɗaki ba lafiya amma ta tayar mutane da hankali. Haka yasa shi daurewa ya fito kata-kata da shi yana cewa ke sabuwa ke ishe da masifa da tashin hankali a gida. Ke lokacin da kika zo gidan nan haka wayanda kika sama a gidan suka yi miki ne? Don haka daga yau na sake jin hayaniyarki a gidan nan kowa ko yaya ne na yi alƙawarin sai kin bar gidan nan ko akan wane ne ko. Haba kin ishe ni sabuwa, kin dai min ko kin kai min ko ina wallahi. Ba kanki aka fara kishiya ba, ba ke ba. Wasu ne ke ma kika zo kika sama a gidan. Su me suka mike ko in ce me suka ce a kanki? Don haka daga yau na sake jin hayaniyarki a gidan nan ko yaya ne na alƙawarin sai kin bar gidan nan ko akan waye. Haba kin ishe ni sabuwa. Kuma duk abin da kike faɗan wai na yi wa yarinyar nan na yi mata sabuwa, sai ki zo ki ƙwace mata in kina da ƙarfi ne. Ya juya zai kuma ɗaki ya yanke jiki fa tun take mata da yaran gidan aka saka kururuwa a gida aka kwasa sai asibitin birni. Kwanan shi 5 aka da shi ba hannu ba ƙafa tare da shi. Abu kuma ya koma masa sabo. Wannan faɗuwa ya da ciwo sabo gare shi, yawan jini ya zo ya shiga ciki kuma da sauran ciwukan zamani da ba a rasa ba. Aiko yaran gida da matansu suka saka ta a gaba sai ta bar gidan nan ko su mata ɗan karan dukan tsiya su kora ta. Nan za su iya mata abin da suka furta akan ta yasa ta silale ta bar gidan baki alaikum tun ba su illata ta ba.
Haka yasa suka ɗan sarara mata don ficewanta gidan ya ɗan rage musu zafin da suke ji a lokacin. Kusan kwanakin da ta bata gidan duk fama da jikin Alhaji da ke yi, dan jikin ya ƙi mai daɗi sosai a lokacin. Haka nan koyaushe cikin jike-jike da dafe-dafen magani ake mai. Wani a mai tausa, wani kuma a dafa masa ya sha. Muna faman sintirin yi mai sannu a duk ɗakin da yake, haka za a kwashe shi tara-tara zuwa ɗakin. Ranar sai ga Sabo ta da wai iyayenta ne suka zo suka ba da haƙuri a kai. Washe garin da ta dani ina ɗakina ina barcin safe misalin 11 rana. Na gama dafa mama Hausatu shinkafa da waken sana'anta. Shi na ɗan kwanta don na huta a raina, can a cikin barci nake jin ana sallama a daidai ƙofar ɗakina. Firgit na farka ina amsa sallama ta da faɗin shigo daga ciki. Ina ƙoƙarin sakowa a saman gadon. Lokacin suka shigo ɗakin, Anti Sa'ade na ce ta zo daga birni, ta shiganta na 'yan gayu ga ƙamshinta na yana tashi daga cikinsu. Tana tare da wata 'yar matashiyar budurwa tare da ita, sai ɗiyanta biyu da take tafe da su. Ban san lokacin da na yanka wani uban ihu ba na maƙale mata jiki ba ina ta cewa wai ni Rahama yau ina zan saka kaina ne. Sai kuma na fashe da kuka a lokaci na durƙusa a ƙasa. Daidai kafanta ina rusa kuka gwanin ban tausayi. Tashi ta ce yau ga tsiya. Taron da zaki min kuma kenan Rahama, da gani na kuma sai ki saka kuka haka. Ta ce wa budurwar da suke tare, Maryam tashi mu tafi, wannan ba ta son zamana a nan. Da sauri cikin kuka na ce anti don Allah ki haƙuri na daina, ina ƙoƙarin share hawayen da ke fuska na a lokacin. Na shiga ɗaukan yaran ina cewa kai Fatima ke ce kika girma haka? Na taɓa hannun babban ɗanta sai ya janye daga gare ni. Na ce baka sani ba ko? Ko ka ga na zama wata baƙauya da ni ko? Ina faɗi na dariya tare da kallon fuskar yaran. Nan muka shiga gaisa da su cikin murna da jin daɗi ina tambayar ta yaushe ta zo garin namu. Ta ce aiko Allah, ta ce ikon Allah Rahama ke ce haka a ɗakin aurenki? Gaskiya na ji mamaki da mama ke faɗa min wai aure zaki. Sai gashi ko na tabbatar da hakan yau da na zo ɗakin ki na gani. Murmushi na tare da fita daga ɗakin da sauri na fita zuwa bakin randar ruwa na ƙasa na ɗebo musu a cikin kofin silba mai marfi. Na kawo musu ba laifin sun karɓa sun ɗan kora. Sun kora ruwan suka aje kofin amma yaran sun ƙi shan ruwan sai turanci suke da uwarsu da ɗaya budurwa da suka shigo da ita gidan. Tambayar ta nake ina mai gidan naki mama? Mama ta ce muna yana fama da jiki wai Allah ya sauwaƙa ya bashi lafiya. Wannan taɓa hira da su wanda akan karatu ne nake mata, ina faɗa mata cewa nawa karatun ya rushe kenan tunda zaman gidan nan da nake ba fashi a cikin shi. Tace komai na Allah ne, baki san ko wata rana zai yadda ki je ki ci gaba ba. Nace cabɗi anti ba ko a gidan nan ba. Tace mu je ki kai na gaida shi da sauran abokan zaman naki. Ban ɓata lokaci ba na miƙe maka nufi ɗakin mama Hauwa inda yake kwance a ranar. Kwance yake yana ganin mu yake ƙoƙarin miƙewa zaune sai dai bai iyawa dole ya koma ya kwanta yana musu sanda zuwa. Kusa da shi naje ina cewa Alhaji anti na ce ta birni da nake baka labari ta zo ganin mu. Hannu yake ɗaga mata alama yana musu sanda zuwa. Ya yi matuƙar ba mu tausayi ga baki ɗayan mu a ɗakin. Gashi dai yana son yin magana amma babu halin yi haka a gare shi. Sai in maganan ya zo mai yake samu ya yi shi. Murya anti ce ke faɗin an kai shi asibiti kuwa a hakan da yake kwance a ɗaki? Mama ta ce an kai shi sai dai ba wani babban likita ne suka samu gani ba. Suka dawo wai akwai tsada ga ganin likitan. Haba komai tsadan shi ai sai a kai shi a ji halin da yake ciki yafi wannan kunshe da aka yi a haka a gida yana yawan wahala haka. Ta ce yana da yara manya ne maza suka ce mata eh. Ta ce idan suna kusa ina son magana da su don Allah. Daga haka muka fita na kai su ɗakin mama Hausatu ta bata 5,000 ɗakin Sabo ma haka da mama Hauwa. Ai sai aka shiga saka mata albarka kwando kwando. A ranar muka koma ɗakin kafin a ranar muka koma ɗaki na kafin su yaya Hadi su zo gida. Ta ce gaskiya Rahama mijinki ya bani tausayi, mutum yana wahala haka an kunshe shi a gida ba wani maganin ƙwarai gare shi. Ki haƙuri kin ji, duk wannan jarabawa ne daga Allah, ki ci gaba da biyayya da kike. Allah ba zai bari ki taɓe ba a banza ba ga rayuwanki. Muna cikin magana ne sai ga yaya Hadi babban ɗan Alhaji yana sallama daga ƙofar shi yana. Na fita na ga shi na ce mai ya iso. Ita ma ta faɗa masa zuwan shi. Na faɗa mata zuwan shi nan ta fita daga wajen gurin shi suka gaisa. Take cewa dama tana so ne idan sun yarda sai a kai shi asibiti can birni dan za ta koma ga jibi. Kun ga sai ku isa ina can amma sai abin da kuka gani ga hakan idan kun yarda. Ya godiya ce sun gode zai yi shawara da sauran yan uwan shi. Ta kawo 50,000 ta bashi ta ce ai amfani da shi idan za su zo din. Da za su tafi ta bani 20,000 wai na dinga amfani da shi tunda mijina da zai ringa bani yanzu ba shi da lafiya. Sai mutanen gidan ta ba su 10,000 wai su raba. Haba sai gida ya kaure da faɗin albarka, kowa na saka mata albarka a gidan suka wuce muna kallon su. Ba su ƙi ba bayan shawaran da suka yi sun yanke cewa tunda za a taimaka musu gara su kai shi su gani kawai zai fi. Haka suka yanke shawara bayan kwana 2 da tafiyanta su ma suka take mata baya sai garin Kano ganin likita. Ba sha wahala ba dan ta ba su lambar wayanta idan sun zo su kira ta domin ta san da zuwan nasu. Tarba ta mutunci suka samu a wurin ta ba ɓata lokaci ta wuce da su asibiti inda saboda sanin ta a gurin ba ɗauki lokaci ba suka ga likita.
To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.